Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. Jama'a, ina mai ba mu haƙurin kasancewar kwana 2 za ku ji mu shiru. Wannan ya faru ne saboda wasu dalilai masu ƙarfi. Dole ya sa muka ɗan dakatar da yin bidiyo. Amma insha Allah yanzu mun dawo, za mu ringa kawo muku update na abubuwan da suka shige muku duhu na harkar technology da kuma ɓangaren wato online business masu kyau, ba wanda za a tafi da kuɗaɗen ku ba. A yau bidiyon da muka zo da shi, za mu yi bayani akan wato investment da ake na Alpha GPT. Za mu yi bayani akan Alpha GPT. Sanin kowa ne cewa akwai platform guda uku manya yanzu wanda ya kamata a ce kana yin ɗaya daga cikinsu ko ma biyu ko duka. So waɗannan manyan platform, na farko akwai MTFE, sannan Alpha, sannan Catly. So idan aka ce platform, ba ana nufin duk wani tsari da za a tafi da kuɗinka a gudu na Ponzi scheme ba, a'a. Duk wata manhaja ko wani website ko wani application a tsari na na'ura sunan shi platform. Kamar WhatsApp, kamar Facebook, dukkansu su ma ana ce musu platform. So platform na MTFE, na Alpha, na Catly, ku yarda da ni, dukkansu waɗannan babu wanda ba za ka ci riba ba idan ka shiga. Yau za mu yi magana akan Alpha GPT. Alpha GPT tsari ne wanda yake yi wa mutum arbitrage trade. Za ka sai bot ya ma arbitrage trade. Menene arbitrage trade? In an ce arbitrage trade, ana nufin duk wani tsari da za ka je ka siyo wani abu a wani application mai sauƙi, ka je ka sayar da shi a wani waje da tsada da ya ɗan fi haka farashi. Misali kamar Binance, ka je ka sai coin a Binance, sai ka duba ka ga coin ɗin nan a KuCoin yana da tsada, sai ka je ka sayar a can. To bot ɗin duk shi zai ringa ma wannan aikin a tsari na Alpha GPT. So duka waɗannan guda ukun da na faɗa, da Alpha da Catly da MTFE, suna da manufa. So dama kar ka sake ka yi abin da ba shi da manufa. Ya ake rijistar Alpha GPT? Akwai link na ajiye ƙarƙashin bidiyon nan, ka je ka taɓa link ɗin. In ka taɓa link ɗin, sai ka shiga cikin Trust Wallet. Idan baka da Trust Wallet, za ka yi amfani da MetaMask ko dukkan wata DEX, wata CEX, centralized exchange kenan. Amma dai yanzu ka yi amfani da Trust Wallet. In baka iya rijistar Trust Wallet ba, ka yi min magana a comment section, zan baka bidiyon da za ka yi rijista na Trust Wallet. Ku duba ƙasa nan wajen, ga browser. Kun ga na ga browser? Kun gan shi na biyun ƙarshe daga hannun dama ƙasa, ka taɓa. Nan wajen search or enter website address, ka sa address ɗin da na tura a ƙarƙashin bidiyon nan, kai copy ɗin shi, ka zo kai pasting ɗin shi a wajen kamar yadda na yi haka, sai ka jira zai buɗe maka. Yawwa, za ka ɗan ba shi lokaci kaɗan. So idan kuka duba, ni na yi connecting wallet ɗina. Daga sama kun ga an sa connect wallet, zai canza ya koma wasu lambobi nan wajen. To alamun na yi connecting wallet ɗina. Kai in baka yi ba, daga tsakiya nan inda nake taɓa nan, nan zai nuna ma connect wallet, sai ka shiga, sai ka zaɓi BSC Smart Chain. Kamar yadda zan muku misalin sunan daga nan. Ku taɓa sama hannun dama, ɗigo uku sama hannun dama. Kun ga na taɓa EVM chain Ethereum, EVM chain Ethereum, taɓa wajen. To sai ka zaɓi na farkon nan, BNB Smart Chain, BNB Smart Chain. To shine network ɗinka. Ina fata kun gane. Sai ka yi reloading. Idan har ka ga bai canza ya koma lamban nan ba, abin da za ka yi shine ka je Play Store, kai downloading ɗin wannan application ɗin, gashi nan Bpinify. Kun ga ina kan shi, Bpinify. In kai downloading ɗin shi, ka shiga cikin shi, kai connecting VPN shi, sai ka taɓa connect. Kun gani, zai maka connecting. Kun ga ya rubuta connected, ya rubuta connected. Ina fata kun gane. To in dai kai connecting ɗin shi, sai ka dawo cikin Alpha GPT ɗinka, sai ka zo sai ka taɓa nan, kai reloading. Kana yin reloading, za ka ga ya canza, ya ma connecting sharp sharp. So wannan shine yanda ake yi. Idan ka yi wannan, ka yi register kenan. Abin da ya rage maka gaba sai saka kuɗi. Abin da ya rage maka sai saka kuɗi. Me ake sakawa? Dala ake sawa ta USDT. Za ka je decentralized exchange kamar Binance, ka sai dala, ka yi P2P ka sai dala. Wannan P2P na sayan dala na Binance ko Remitano ko dai wani ɓangare, wani centralized exchange, decentralized, I mean DEX. Akwai bidiyo da muka yi a baya, za kuma mu ƙara yi akan yadda za ka sai dalar nan. In ka sai dalar, za ka turo ta nan, ka turo ta nan cikin wannan ɗinka, Trust Wallet ɗinka. Kun ga yanzu ina da USDT BEP20, BEP20 1.5.
Kun san dukkan waɗannan coin coin ɗin da muke da su suna da network, network, network. To wannan BEP20 network ɗin BNB ne Smart Chain. Akwai kuma BEP2 BNB wanda yake ba Smart Chain ba. Sannan kuma akwai TRC20 na network Tron, akwai network Polygon da sauransu. To abin da nake so ku gane a nan a taƙaice shine, idan za ka yi recharging, lallai lallai BEP20 za ka ɗauka, za ka turo. Za ka shiga cikin nan, ka shiga receive, ka ɗau wannan address ɗin, copy. Wannan shine address ɗin na USDT BEP20 na Trust Wallet ɗina. Ita za ka je ka turo a Binance idan ka siya. Sannan kun ga BNB nan a ƙasan shi, daga sama za ku ga an rubuta Smart Chain. To wannan address ɗin ɗaya ne da na wancan BEP20 ɗin USDT. Kun ga address ɗin ya ƙare da 76E. To ku dawo, kun ga USDT BEP20 Smart Chain, kun ga address ɗin ya ƙare da 76E, kun ga ɗaya ne. To lallai lallai ka ɗau address ɗin daidai, sai ka je can Binance da ka sai dala ka turo. Amma a wannan bidiyon babban abin da nake nuna muku shine yadda za ka yi register, kai connecting farko. So idan ka yi register, ka yi connecting, akwai bidiyon da za mu kawo insha Allahu gobe yadda za ka saka kuɗi daga Binance ka turo nan. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan akwai wani abu ba gane ba, ku yi min magana a ɓangaren comment. Insha Allah zan baka amsa cikin gaggawa. Kuma sannan insha Allah za mu ringa kawo muku bidiyo akai akai daga wannan lokaci. Sai anjima, mun gode.